Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarar rayuwa kashi na 21. Dadi ya ce, "Ni zaman su a can hankali na bai kwanta ba, tunda ita ɗayan ma ba babba bace, ƙanwarta ce. So zaman su a can akwai ɗan hatsari. Idan kika je ki yi musu magana sai su shirya. Ki ɗibe su su dawo nan. Dan zaman su a can ɗin su kaɗai haka ba dabara ba ce." Mummy ta yi saurin cewa, "Eh to, ni ma na yi tunanin haka. Amma kuma diya na ga cikin nata da saura ne yanzu. Na bari idan ta shiga watan haihuwa sai na ɗauko ta ta dawo nan. Yanda ita ma zaman ba zai ishe ta ba." Dadi ya ce, "To, hakan ma ai yayi. Ni na ɗauka ai zuwa yanzu ta shiga watan haihuwar tata." Mummy ta ce, "A'a, da saura. Dan yanzu za ta shiga wata na 8." Dadi ya ce, "To Allah ya soke ta lafiya dai. Amma da zarar ya shiga wata na 9 sai ya ɗauko ta ta dawo nan ɗin. Shi kansa Sadam ɗin idan ya san tana nan hankalinsa zai fi kwanciya da a ce tana can." Mummy ta shiru bata sake tankawa ba. Don ita ba za ta yadda ta ɗauko ta a haɗa ta da ɗawainiya ba. Ta san cewa cikin ya wuce wata 8 da sanin da ta faɗa haka. Nufin ta sai dai Dadi ya ja haihuwa kawai. Idan ya so lokacin sai ta ce an ɓata da safi ne. Da sassafe sau ma suka shirya suka tafi gidansu. A can za su wuni zuwa yamma sai su dawo. Mama kaɗai suka samu, baba ya fita kasuwa. Mama ma tana shirin fita unguwa suka zo, shine ta fasa fitar. Bayan sun gaisa mama tana tambayar su Mummy, sau mama ta ce gobe ma ko jibi nake son za mu je mu gaishe ta. Da rashin fahimta mama ta ce, ba daga can kuke ba kenan? Sau mama ta ce, eh, daga gida muke, sai gobe ne za mu je insha Allah. Mama cikin mamaki ta ce, a can gidan kenan kuke zaune? Halima ta ce, eh. Da ina za mu zauna mama idan ba gidanta ba? Mama ta ce, wannan ai rashin hankali ne. Sau ma da wannan tsohon cikin kuke zaune ko biyu a gida? Sau ma ta yi ƙasa da kanta. Halima ta ce, to ai mama akwai mai gadi. Duk uwa mama ta yi mata, ta ce ungwana ki. Shi mai gadin me zai yi muku idan naƙuda ta tashi? Ai dare ake ji sawa ma. Ni da kuka ga na zauna na yi shiru haka, da a tunanina kuna can gidan mahaifansa. Kowa ya muka baki taɓa nuna min a can kuke zaune ku kaɗai ba. Ai zaman ku duka yara a can ba zai yiwu ba, gaskiya. Ko dai ki koma can gidansu ki zauna, ko kuma ki dawo nan da zama, cikin biyu dole a yi ɗaya. Amma ba zan yi da ai min wannan sakiyar da babu ruwan ba, ba zai yiwu ba. Haka mama ta bambaminta. Sau ma ita dai ta yi shiru kawai tana sunkuyi da kanta ƙasa. Haka mama ta na sau ma tafiya, ta ce ba za su tafi ba sai baba ya dawo tukunna, duk abin da ya ce to sai a yi. Baba bai dawo ba sai magariba, yi murna ganin Sauwa ma sosai, dan ya kwana biyu bai ganta ba. Ba kuma zai iya zuwa gidanta da sunan ya je ganin ta ba. Sai dai baba ya huta ya ci abinci, sannan mama ta sanar da shi halin da ake ciki. Baba ya ce, to yanzu dai ba za mu yanke hukunci kai tsaye ba, haka. Tunda ikonta ba a hannun mu yake ba, yau za su koma gidanta. Idan sun yi waya da mijinta sai ta sanar da shi halin da ake ciki. Sai ta nuna masa hatsarin zaman sa haka su kaɗai yara a gida a wannan yanayin da take ciki. Abin da ya faɗa to hakan za a yi. Mama ta ce, baban sama ma ai ba za a biye masa ba, tun daga shi har itan yara ne. Abin da muka hango su ba za su hango ba. Zaman su can ɗin babban hatsari ne tunda haihuwa ake zance. Haihuwa kuma ba ƙaramin abu ba ne da za a yi wasa da shi. Baba ya ce, eh, hakan ma dai dole sai abin da ya ce. Idan ya ƙi ta dawo ɗin sai a ɗauki wata daga cikin dangi, babban mata haka. Sai ta zauna musu a can ɗin, insha Allah. Allah zai kare, zai kawo komai cikin sauƙi. Babu da kansa ya raka Sauwa ma gida, sai da ya tabbata sun shiga ciki kafin nan ya juyo koma gida. Da sauri ta farka daga baccin da take, ganin rana ta fito ya sanya ta sakin salati, domin ko sallah asubahi ba ta yi ba. A gaggauce ta shiga toilet ta fito ɗaure da alwala, ta gabatar da sallah, sannan take shingida a jikin sallayar. Domin wani bacci ne a idanuwanta, bata samu bacci da wuri ba jiya da daddare. Ta zauna tana tunani kamar yadda ta saba, tana tunanin da ya zame mata jiki ya zama aikin yinta a kullum. Bayan baccin ya ɗauke ta kuma sai ta yi wani mafarki. Mafarki ne mai daɗin gaske wanda bata taɓa koda kwatanta irinsa ba. Hakan ya sanya ta makara sallah asubahi. Bata daɗe da kishin gida ba, wani baccin ya sake ɗaukar ta. Irin mafarkin da ta ci gaba da yi. Ga ta ga kuma Yarima cikin hankalinsa. Suna zaune suna hira cike da nishaɗi a fuskokin kowannensu. Suna zaune a wani waje mai yalwar furanni haɗe da bishiyoyi. Kana ganin su zaka hango tsantsan farin cikin da suke ciki. A cikin mafarkin take ƙarasawa kusa da su. Ta zo dab da su cike da murnar ganin kanta tare da Yarima a wannan yanayi. Farin cikin da yake fuskarta ne ya gushe, annashuwar fuskarta ya canza zuwa tashin hankali. Sakamakon ganin fuskarta tana canzawa wani kamanni. Hankalinta ne ya tashi yayin da ta ga baki ɗaya kamanninta ya canja zuwa kamannin wata yarinya wacce bata taɓa ganin fuskarta ba. Shi kuma Yarima ko a jikinsa kamar ma bai san da canzawa fuskar ba, sai ma wani farin ciki da ya ƙara akan fuskarsa. A firgice Nabila ta farka daga baccin da take yi.
Mafarkin da ta yi ɗazu ya sanya ta farin ciki, amma na yanzu ya bata tsoro. Me mafarkin da ta yake nufi kenan? Fuskar ta canza zuwa wata fuskar. Wace ce wannan wacce ta gani a mafarkinta? Wannan su ne tambayoyin da bata da amsar su, bata kuma da wanda zai amsa mata. Jiki a mace ta tashi ta shiga ta yi wanka tukunna, ta shirya ta fara yan gyare-gyare. Sai da Nabila ta gama duk abin da za ta yi na gyaran gida ya zuwa breakfast. Sannan ta nufi ɗakin Yarima don ganin yadda ya kwana. Murɗa hannun ƙofar ta yi ta shiga da sallama, duk da ta san cewa ba zai amsa ta ba. A kwance ta hango shi a katafaren gadonsa, har yanzu bacci yake bai farka ba. Da sauri ta ƙarasa gaban gadon, ta ɗan kwafo ta taɓa fuskarsa. Jikinsa babu zafi. A jiya zuciya ta sauke sannan a hankali ta fara taɓa kafarsa. Tana faɗin, "Yarima, Yarima." Motsawa ya a hankali sannan ya buɗe idonsa ya zube su a kanta. Gabanta ne mummunan faɗuwa sakamakon yanayin da ta gan shi. Irin yanayi ne mai kamar wanda ta gan shi ran nan. Kallo ne yake yi mata kamar wanda yake son gano wani abin a tattare da ita. Cikin faɗuwar gaba Nabila ta juya da sauri. Niyyar ta koma ɗakinta ta ɗauki waya ta kira Ummu ta zo ta ga yanayin da yake ciki. Sharaf ta ji ya cafko hannunta, a tsorace ta juyo ta dube shi. Bata yi auni ba ta ji sautin muryarsa ya daki dodon kunnuwanta. "I'm sorry," shine abin da yake ƙoƙarin ambata. Duk da abin da yake faɗi bai fito raɗo ba, domin harshensa kamar a harɗe yake. Amma Nabila ta fahimci abin da yake shirin faɗa. Sandarewa Nabila ta yatse ta kasa aikata komai cikin tsoro. Sai zaro idanuwan da take yi, ko da sau ɗaya bata ji ya ambaci wata kalma ba sai yau. Saurin sakin ta ya riƙe kansa, a take kansa ya fara jujjuya masa kamar wanda ake hajijiya da shi. Haka ya ji kawai ya saki wani irin ƙara. A tsorace Nabila ta fita, babu mayafi. Ta shiga sashen mai martaba, bata same shi a nan ba, firgice ta yi hanyar fita. Suka yi kicibis da Umma. Umma wuce ganin Nabila aka yi sanya ita ma ta rikice. Ta riƙo ta tana tambaya, "Nabila, me yasa Halifan?" A firgice ta ce, "Umma, Yarima yayi magana yanzu, kuma ihu yake yi." Umma ta yi saurin sakin abin da yake hannunta ta yi cikin sashensa da gudu. A haka ta je ta tarar da Yarima riƙe da kansa yana ta kuwa. Ƙarasawa ta saka kuka ta riƙe shi gam a jikinta, sai ƙoƙarin ƙwacewa yake yi. Nabila ce ta aika aka je aka gaya mai martaba, yana fada ya taso ya zo ya samu abin da yake faruwa. Mai martaba bai daɗe na masa addu'a ba, abin ya lafa. Ba kamar da ba da sai ya kusan kwana a kansa ana abu ɗaya. Bayan ya samu bacci ne Nabila take ba su labaran abin da ya faru. Umma tana kuka tana faɗin, "Insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe, Yarima ka kusa samun lafiya." Mai martaba ya ce, "Lamarin kam akwai ci gaba. Domin ko yanzu a ƙanƙanin lokaci komai ya lafa, saɓanin a baya da ake kwana ana abu ɗaya. Za mu ci gaba da addu'a insha Allah komai zai zo ƙarshe da yadda Ubangiji." Ranar Umma a nan ta kwana wajen Yarima. Shi ko Yarima bacci wuni ya kwana yana yi, don ko farkawa bai yi ba. Waziri ne gaban Hajiya Babba a zaune ya gurfana kamar mai shirin yi mata sujada. Kana ganin Hajiya Babba ka san a kofala take, ranta yana ɓace sosai. Hajiya ta dubi Waziri cikin takaici da ke cin ta a rai ta ce, "Waziri, kana son ɓata min aiki na. Kana son cusa min bakin ciki. Yaushe aka yi sakin da har aka kai wannan matakin? Ashe idan bana saka idanuwa akan lamarin nan, shikenan za ku bar su taɓarɓare? Ashe ni ban kai ku tsaya min akan abu ba kenan? Ku yi min abubuwan da suka kamata ba? Ji na yi kwanan bakin ciki. Na ji bakin ciki da saƙo ya iso ni, wai Halifa ya fara magana." Sai da ta ja numfashi mai cike da huci da zafi ta ce, "Na daɗe a rayuwata ban ji bakin ciki irin na jiya ba. Ina so ka yi min bayani. Yaya aka samu akasi haka ta faru?" Waziri ya kasa da kansa yana faɗin, "Allah ya huci zuciya kiran ki ya daɗe. Allah ya ja zamaninki, ya ja kwananki da girman kujerarki. Babu ki babu faɗuwa har abada. Babu ki babu ƙara shiga bakin ciki irin wannan har abada." Hajiya ta ce, "Ba wannan nake son ji ba. Yaya aka yi haka ta faru? Lokacin sabunta aiki yayi, ka sabunta ko baka sabunta ba?" Waziri ya fara kama kame yana faɗin, "Ai min afuwa ranke daɗe. Tabbas lokacin sabunta aiki yayi, amma ban san me ya sha'afar da ni ba." Hajiya Babba ta ce, "Ka sha'afa? Me hakan yake nufi kenan? Aikin da ake yin sa shekara da shekaru dimin da'imin shine zai sha'afar da kai?" Waziri ya kwantar da kansa yana faɗin, "Allah ya huci zuciyarki, a yi min rai. Hakan ba za ta sake faruwa ba. Gobe zan sauka a wajen aikin nan." Hajiya cikin fushi ta ce, "Yau ba sai gobe ba, idan aka sake samun matsala irin haka, zan yi maka horo mai bala'in tsanani." Waziri ya kasa da kai ya ce, "Makamancin haka ba za ta sake faruwa ba ranke ya daɗe." Hajiya Babba ta ce, "Da dai yafi, kuma ka taimaki kanka." Hajiya ta ce, "Dalilin da ya saka bana so na haɗa maka aiki biyu lokaci ɗaya kenan, saboda ka mai da hankali a kansa kada a samu matsala. Ɗaya aikin da muka yi magana da kai nan, an samu wanda zai ja ragamarsa, amma ba kai ba, don ba na son a sake samun akasi duk karanci ko yaya yake ba nasu." Waziri ya ce, "Yadda kika ce haka za a yi." Ran Hajiya Babba ya ɓaci sosai da sosai, ba ta yi zaton wannan sakacin daga wajen Waziri ba, saboda ya fi kowa mai da hankali akan aiki. Waziri ya tashi ya tafi.
A ranar yayi shirin barin ƙasar don sabanta aiki. Hajiya Suwaiba ita ma a nata wajen hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba da labarin da ya iso ta. A ranar ta nemi yayan Hadiza, ta ce mata duk yanda za a yi. Kuma duk inda za ta fita ta fita ta je ta nema musu wanda zai share musu hawayensu. Don wancan yayi sake har ya bayyana ma ya fara magana. Ai kuwa hakan aka yi. Ranar ya Hadiza ta yawan nema musu wajen da za su je. A ranar ta samu. Amma sai dai ba a gari ba ne kuma wajen da nisa. Tana faɗa wa Hajiya Suwaiba washe gari kuma suka kama hanya. Aka ci sa'a a daren ranar Sadam ya kira Sawwama. Sun ɗan daɗe suna taɗi kafin daga bisani ta yi masa bayanin hatsarin da yake ciki. A zaman su su biyu a gida babu wani babba, gashi kuma ta shiga watan haihuwarta. A kowane lokaci yanzu za ta iya haihuwa. Haihuwa kuma ba a san yaushe za ta tashi ba, wala Allah da safe ko da daddare ko kuma da rana. Da kowane lokaci mai sauƙi ne akan a ce da daddare ta tashi. Sadam ya ce, "To ai ga Halima nan, kuma dalilin zaman ta kenan don kula da ke. Insha Allah komai zai zo da sauƙi." Sawwama ta ce, "Yayi Sadam, ni da Halima duka yara ne, ba mu sanya za mu ba har in dai abin nan ya tashi. Ina ga kamar tafiya ta gida zai fi sauƙi da kwanciyar hankali idan ya kasance muna tare da babba kusa da mu." Sadam ya ce, "To, amma idan haka ne, ai ina ga kamar ba dole ba ne sai kin koma gida. Za a iya neman babban matar da za ta zauna da ke har zuwa lokacin." Sawwama ta ce, "Yayi Sadam, ka ko da wata babban matar da za ta zauna da mu aka nemo, idan abin ya tashi cikin dare ba mu da tabbacin samun abin hawa idan muka fita. Barin ma yanda unguwar take shiru babu mutane sosai." Sadam ya ce, "To shikenan, babu damuwa, sai ki koma gida. Amma wajen momi idan can zai fi sauƙi." Jikin Sawwama yayi sanyi saboda ta ga duk hanyar da ta fito wa Sadam sai ya kauce. Ta fahimci gidan nasu ne baya so ta je. Ita ba wai ba ta son zuwa gidansu ba ne, amma bata san halin da za ta fuskanta wajen momi ba. Kuma shi ma kafin ya ce mata ta je can, kamata ya fara tunanin irin halin momi da kuma irin kulawar da za ta bata. Irin tsanar da momi take nuna mata a fili ba lallai ta samu kulawa a wajenta ba. Jiki a sanye Sawwama ta ce, "Ka yi haƙuri yayi Sadam, ba wai ina jayayya da kai ba ne, amma gidan namu ne ba ka so na je?" Sadam da shi ma jikinsa ya sanyi, kada ya Sawwama fa tana tunanin ko ya rena arzikin iyayenta baya so a haifa masa 'ya'ya a can. Shi ya saka yake ta gocewa kuma shi ba haka yake nufi ba. A sanye ya ce, "No Sawwama, ba wai gidan ba ne ba na so ki je. Kin san halin da baba yake ciki. Idan ba mu tausaya masa ba bai kamata mu ƙara ɗora masa nauyi ba. Don ya kuma da mai ciki sai a hankali. Shi ya saka bana so ya zama na zaman ki zai zama takura a gare shi. Amma ba wai dan bana so ba. Saboda ni ma idan a can kikin hankali na zai fi kwanciya. Amma yanzu babu damuwa, ki shirya ki koma can din. Tunda akwai kuɗi a wajen ki kada ki bari yayi komai. Komai da kika sani ki yi amfani da kuɗin wajen ki. Dan Allah kar ki ɗora masa nauyi." "Insha Allah ba zan ɗora masa ba," Sawwama ta faɗi cikin murna. Tunda suke waya da Sawwama bata taɓa tambayar Abida ba. Ko da akasi bata taɓa kiran sunanta ba, haka ita ma Abida bata taɓa tambayar Sawwama ba. Yana so ko da su ɗaya ne ya haɗa su gaisa. Dan ya lura ita ma Abida tana da ɗan sauƙin kai. Zaman su na can bai zauna yanda zai fahimce ta ba ne. Kuma wasu abubuwan da take yi har da rashin adalcinsa a ciki. Har suka gama waya da Sawwama lokacin yana so ya mata magana akan Abidar, amma bai yi ba, saboda bai san inda za ta ɗauki abin ba. Washe gari Sawwama ta tattare duk wani abin da za ta buƙata a jakunkunanta da ke dama ta yi wa mama waya kafin ta zo an gyara musu ɗaki, an share an shimfiɗa leda da katifa. Jakunkunanta kawai aka zuba a ciki. Sawwama na samun kulawa sosai wajen mahaifiyarta. Wani lokacin da kanta take raka ta su fita su zazzaga ta yi exercise ta motsa jiki. Sadam kullum ya kira Sawwama ya ringa nuna mata akan cewa kar ta zauna a gida. Da zarar ta fara jin wani abin ta tafi asibiti, shi baya son haihuwar gidan nan. Da to kawai Sawwama ke amsa masa. Yau Sawwama ta tashi ba ta jin daɗi sosai, duk mara ta sai ciwo take. Hakan ya sa mama ta ce ta yi ta zagaye tsakar gidan. Haka kuwa ta yi. Idan tana yi ta ji kafarta ta ɗan riƙe, sai ta tsaya ta huta. Idan ta saki sai ta ci gaba. Cikin tausaya mama da ke gefe ta dubi Sawwama ta ce, "Ni cikin Sawwama ma yana da girma ne shi ya saka take tafiya da kyar." Halima da ke gefe ta ce, "Ai mama yan biyu ne a ciki." Mama ta watsa mata harara ta ce, "To masaniya, ki ya kika gani yan biyu ne a ciki?" Halima ta ce, "Mama da muka ce tsakanin ne suka faɗa fa." Shine yayi Sawwama ta ce ka a faɗa wa kowa. Mama ta ce, "Ai kuwa ta yi kyan kai. Gara ta rabu da waɗannan maƙaryatan. Su sun isa su gano abin da yake cikin mutum ne? Idan ka biya ta sai su kunyata ka a idan jama'a. Ka zage kai ta faɗin yan biyu ne ka zo ka haifi ɗa ɗaya. Ai Allah da ya halicce su shine kaɗai ya san me yake ciki." Halima ta ce, "Amma mama sau nawa ake sakanin kuma a haifi abin da suka faɗa ɗin?" Mama ta ce, "Rufa mu baki da Allah, wannan cikin har ya kai girman da za a ce yan biyu ne a ciki? Ni lokacin da ina da cikin Sawwama nawa cikin ya fi haka girma. Shi kuma sai a ce yan uku ne ko?"
Halima ta yi shiru, bata sake cewa komai ba. Mama ta dubi Sawama ta ce, "Dawo nan ki zauna ki huta." Da ƙyar Sawama ta tattako ta zauna. Mama ta miƙa mata wani jiƙaƙƙen magani ta ce ta sha, wai yana rage ciwon naƙuda. Sawama ta karɓa ta shanye. Cikin dare kuwa Sawama ta tashi da naƙuda, ta daɗe tana ta zuriya a cikin ɗaki. Sai da ta ga abin babu ce, sannan ta tashi Halima ta kira mata mama. Ko da mama ta zo, maimakon a yi zancen tafiya asibiti kuma sai suka zauna a gida. Ta kira wata makwabciyarsa akan za su karɓa haihuwar. Tun dare ake abu ɗaya har asubahi. Halima da ta ga ba su da niyyar tafiya asibiti, ta fita ta je ta yi wa baba bayani. Baba ya kwala wa mama kira ta fito, ya ce yanzu yanzu shirya a tafi asibiti. Dattijuwar da mama ta ɗauko ta ce, ai an kusa. Ta kusa sauka yanzu haka, ba sai an je ba. Baba ya ja tsaya na jira. Amma sama da awa ɗaya shiru, har gari ya waye. A lokacin kam ya fita ya taro a daidaita, ya sanya mama dole ta fito da Sawama lokacin da ƙarfinta ya ƙare suka nufa asibiti. Halima da yake ta san asibitin da suke zuwa, kai tsaye ta ce su wuce can. Za ta ɗebo kayan da aka siyo ma yaro ta taho da shi. Bayan zai isa aka karɓe su, aka shiga da Sawama ta galabaita sosai, ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Da ma an kawo ta da wuri ne akwai yiwuwar za ta iya haihuwa da kanta. Baba aka nema ya saka hannu aka shiga da ita tiyata. Lokacin ba fito ba aka kira su momi, aka sanar da su har da daɗi. Har da daɗi aka iso asibitin, suna wajen aka fito da ita. Da yara guda biyu, mace da namiji. Ba ƙaramin murna suka yi ba barin baba da Halima. Dadi ya nuna nasa farin cikin. Ita ko mama hankalinta yana kan diyarta, ta ji halin da take ciki. Mummy fuskar ta babu yabo babu fallasa, sai yaƙi kawai take yi. Sai yamma kafin Sawama ta farfaɗo, lokacin jikinta duk ya yi mata nauyi, ga wahalar da ta sha, ga kuma wahalar CS. Mummy ce ta hana ta akan kada ta faɗa wa Sadam zancen haihuwar, kar hankalinsa ya tashi. Kwanan su 3 aka sallame su, lokacin jikinta ya ɗanyi ƙwari. Gidansa aka koma da ita, tana samun kulawa sosai wajen iyayenta. Daga wajen 'yan uwa ma babu laifi, ana ta zuwa ana duba ta. Sadam ko bai san wainar da ake toyawa ba, domin mummy ta hana a faɗa masa. Sai da suka yi sati 2 da haihuwa kafin aka yi suna, lokacin sun ƙara warware ba. Har lokacin mummy bata faɗa wa Sadam haihuwar ba, sannan kuma bata bari sun sanar da shi ba. Sai da Sawama ta sati 2 da haihuwa sannan aka yi suna. Lokacin jikinta ya daɗa warwarewa. Idan ka ganta ma ba za ka ce CS ba ne, saboda tana samun kulawa yadda ya kamata daga wajen mahaifanta. Duk wani abin da za su buƙata daga mai jegon har jaririn, daɗi ya tanadar musu da shi. Su ma mahaifinta suna iya nasu ƙoƙarin daidai ƙarfinsu don ganin sun fidda ɗiyar tasu. Yara sun ci sunan daɗi da momi, wanda momi ce ta buƙaci haka. Ko kaɗan ran mahaifan Sawama bai ɓaci ba, inda dama sun san suke da iko da yara, kuma suna da ikon zaɓen musu sunan da ya dace a saka musu. Ko in da za a riƙa faɗa wa yaran ma momi ce ta aiko da wanda take so. Hamdan da Hamida. Duk wani iko daga dara da momi ke nunawa, babu wanda ya tanka mata. Mahaifan Sawama sun kawar da kansu kawai don zaman lafiya. Sun fi so a yi komai a rabu lafiya cikin mutunci da aminci. Har aka yi suna aka gama, ‘'yan uwan Sawama ne da tsirarin wasu daga cikin ‘'yan uwansa. Mummy bata yadda ta sanarwa ‘yan uwa da abokan arziki da yawa ba. Sai iyakacin wanda ta san idan ba sani ba za a iya samun saɓani. Cewar ta idan Abida ta haihu za ta sanar musu. Sadam ma har lokacin bai sani ba saboda bata faɗa masa ba. Bata kuma ba da damar faɗa masa ba. Duk da kullum suka yi waya da Momi yana tambayar ta lafiyar Sawama. Yakan tambaye ta ne kawai, amma ya san ba lalle idan tana zuwa duba su ba. Ya dalilin kwana 2 akai akai Momi ke kiransa a waya. Duk da yadda samun sa yake da wahala. Momi ko tana kiransa ne tana so ta ji ko Sawama ta bijirewa umarninta ta sanar masa, daga nan sai ta san matakin da za ta ɗauka a kanta. Halima da ta san wainar da ake toyawa cewa Mummy ce ta hana Sawama faɗa wa Sadam zancen haihuwar, ranta ya ɓaci sosai. Haushin Sawama ma ta ji na biyo Mummy da ta yi, kuma tana ji kusan kullum sai Sadam ya kira waya sun gaisa. Kowane lokacin yakan tambayi jikinta, da sauƙi kawai take amsa masa. Yakan ce har yanzu shiru, kin wuce EDD ɗin ki Sawama. Takan ce eh, kawai sai ta canza zancen. Da ke ba wani jimawa suke suna hira ba, wani lokacin ma ita ke ce masa tana jin bacci. Idan suka fara wayar, Halima ficewa take daga ɗakin, don a cewa da takaici ne yake cika ta, ba ta ga dalilin Sawama na biyo Mummy a wannan shirman ba. Duk wanda ta san Mummy ba santa take yi ba, kuma ba wai ta yi hakan ne don wani dalili ba, sai dalilin ƙiyayya da take mata. Halima cikin jin haushin sanyin hali irin na Sawama, ta dube ta tace, "Don Allah yanzu haka za ku ci gaba da zama? Kin san ran da ya gane cewa ɓoye masa kika yi za ku samu matsala? Ina fata kin san hakan. Ita mahaifiyarsa ce, tana da hanyoyi da za ta kare kanta da yawa, kuma dole ya yi haƙuri." Sassanyen murmushi Sawama ta da muryarta mai sanyi ta ce, "Insha Allah zai fahimta kuma."
Kuma Momi ta yi haka ne don kada ya bar karatunsa ya ce zai dawo. Idan suna gaba fara exam na fahimce ta. Cikin takaici Halima ta kiɗa kanta ta ce, ya kamata. Daga nan bata sake cewa komai ba. Dadi zaune suke da Momi a ɗaki, phone ɗinsa ta fara ruri, ya kai dubansa kan wayar. Namba ɗinsa na mai gani. Hannu ya kai ya ɗauka yana faɗin, kwana biyu muna tafka saɓani a tsakani. Amsawa ya kai wayar kunnensa haɗe da ɗan yin sallama. Sadam ya amsa haɗe da gaishe da Dadi. Dadi ya amsa gaisuwa yana faɗin, kwana biyu muna ta saɓani. Ko shekarun jiya da ka kira mina meeting, na fito kuma na neme ka ban same ka ba. Ka san yanayin samun layin naku na can na da wahala. Ba kamar yadda ku kuke iya su koma a sauƙaƙe ba. Shi saka ma wani lokacin idan na tadda ta kira ba na bi. Dadi ya ce, ko shekarun jiya ma da ni train akan sunan da ka ce wa momin ku a saka wa yaran ne. Sai na ga rashin dacewa hakan. Amma tun da ta ce kai kai insisting, kuma na kira ka ban samu ba, ga lokaci yana ƙurewa, shi yasa. Amma a lokacin da na same ka, da ko ni sai a haƙura da sa sunana a saka na mahaifinta. Hakan shine adalci. Tunda dai haihuwa kam insha Allah yanzu aka fara ta. Idan ba a saka yanzu ba za a saka wani lokacin. Cikin rashin fahimtar zancen da Dadi yake yi, Sadam ya ce, Dadi, yaro? Yaron waye kuma? Dadi ya ce, ungwana ka, Sadam. Yaron naka kake tambaya wani yaro? Mumi da ke jiyo su a gefe sai ta fara share gumi. Ita ba ta jin na Sadam, dadinsu ba ta san yadda zai ɗauki lamarin ba. Sake-sake ta fara yi a cikin ranta na abin da za ta faɗa masa kafin ya gama wayar. Muryar Dadi ta jiyo yana faɗin, ba na mintuna 2 sai ka sake kira, za mu yi magana da mominka. Gabanta ne mugun faɗuwa amma ta daki. Dadi ya juya ya kalle ta ya ce, na san ba ki buƙatar ƙarin bayani, don kin ji me muka tattauna da shi. Ya kamata ki yi min ƙarin bayani, ina sauraron ki. Menene dalilin ki na yin haka? Shiru Momi ta yi, Dadi ya ci gaba da faɗin, me saka ba ki kama girman ki? Kina shiga haƙƙin yarinyar nan da yawa. Kina tunanin Allah ba zai tambaye ki ba ne akan ta? Ko kuwa kawai dan ta aure ɗanki sai ta zama abin musgunawa? Mummy da wata idea ta faɗo mata, ta yi wani narai-narai da fuska ta ce, ka yi haƙuri, da na san abin nan zai ɓata maka rai har haka, da ban biyo yarinyar nan ba. Dadi ya ce, wace yarinya? Mummy ta ƙara ƙasa da muryarta ta ce, ita mata Sadam ɗin, lokacin tana asibiti ita ta roƙe ni kan cewa ba ta so na faɗa wa Sadam, saboda yana gab da fara exam. Kuma ya sha faɗa mata cewa tana haihuwa zai baro can ƙasar ya dawo. To ni ma dai da ban amince ba, sai na duba na ga zancen ta yana kan hanya. Yanzu idan ya taho ya bar karatunsa, ai ka ga an samu matsala. Dadi ya ce, subhanallahi, ka ji wani rashin wayo. Shi ne yana shirin jarabawa zai taho, dan akan sa aka fara haihuwa? Mummy ta ce, wai haka fa in ji matarsa, haka ya gaya mata. Dadi ya ce, to duk da haka da kun faɗa min, ni kuka yi min bayani, na san yadda zan yi da shi, me sai ya taho ba. Kiran Sadam ne ya sake shigowa dan ya matsi Dadi ya ɗaga ya masa bayani. Ya ce, yo aiki ne ka sanya suka ɓoye maka. Ai ba za ka ce za ka bar karatun ka taho ba, amma da haka ma na ga rashin wayansu. Da sun faɗa min ni na san yadda zan yi da kai. Sadam shi dai bai fahimci komai ba, Allah Allah yake sai sallama da Dadi ya kira Sawoma. Ransa ya ɓaci kam da abin da suka yi masa. Amma kuma farin cikin da yake ciki dole ya take ɓacin ran nasa. Alhamdulillah, to yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 22. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku tula da kuma na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.